Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kuma za a ce share suke ban kulawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne yayin da muka ce, bayan Safar da Alamin sun gama haɗa pancake ɗin nasu, gaba ɗaya a tare suka zauna suka ci. Safra sai faman santi take musu. Gaskiya ya Amin, wannan haɗin yana da daɗi. Ban taɓa sanin haka ba. Ko Anti Safiya ta yi ba ci nake ba. Dan ban taɓa kawowa zai kai haka daɗi ba. Haka Safra ta yi ta santi, shi ma yana biye mata. Bayan sun gama, Safra ta tattare kayan, sannan ta dawo. Ya Amin, ya maganar da za mu yi? Yauwa, dama so nake yi ki shirya za mu fita. Kafin ki shirya, ni ma bari na je na shirya. Ani ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Misalin ƙarfe 2 na rana, sanye yake cikin shadda mai matuƙar tsada, kalar kofi mai duhu. Duhun shaddar ya ƙara fiddo da asalin kyawun shi. Sajen nan tamkar an zana masa. Gashin kansa ya yi kyau, ya kwanta gwanin ban sha'awa. Hankacif ya ɗauko ya rufe hancinsa saboda ƙura. Sai da suka fita bakin titi, sannan Safra ta tare musu abin hawa. Duk da haka bai cire hankacif ɗin ba saboda iskar napep. Mintuna kaɗan suka isa gaban ƙaton sto, irin na manya masu hannu da shuni. Siyayya ya yi sosai, bai mance da zumar Anti Safiya ba. Ya ɗauko mata masu kyau da tsada har kwalba uku. Shi ma ya ɗauko wa kansa guda uku, sai guda biyu na gida kuma. Kayan abinci ya loda iri daban-daban, haɗi da kayan ƙwalam da maƙulashe. Ya ba wa Safra ATM ɗin shi. Gashi ki kai, ba cash a hannuna. Idan sun gama ki ba su address sai su kai mana kayan, dan ba za mu iya tafiya da su ba. Kar ki damu, dan na saba siyayya a gunsu. Ta gyaɗa masa kai, ta wuce. Shi kuma ya zagaya gun wani ma'aikaci da ya sani. Bayan ya ɗan rufe fuskarsa da hankacif ɗin ya ce, "Please, ina son kwalbar lemu wadda babu giya a ciki." Ya faɗi sunan product ɗin, sannan ya masa bayanin address ɗin da za a kawo masa da kuma lokacin da za a kai. Masu kayan ma sun riga su Safra isa gida. Aka shiga da komai ciki. Iya ta yi ta mamakin kayan da Alamin ya siyo, don naira ta yi kuka ba kaɗan ba. Suna zaune a tsakar gida suka jiyo sallama. Alamin ya ƙarasa don ya san kayansa ne, ya karɓa ya kai ɗaki. Tun bai ƙarasa fitowa ba ya ji sallamarta. Ya fito, ita ma ta shigo. Murmushi ya yi mata, ita ma ta maida masa. Sannu da dawowa. Limshe ido ta yi, yauwa, ta yi gaba, shi kuma ya rufa mata baya. Tsaye ta yi tana kallon uban kayan, sai ta juya tana kallonsa. Tun bata kai ga cewa komai ba, ya ɗora yatsansa a kan leɓɓansa, ya ce, "Shh, kar ki ce komai, ki huta, za mu yi magana anjima." Yana gama faɗin haka ya wuce ɗakinsa mai ɗumi, wanda yake jin daɗin ɗumin ɗakin. Safiya ta yi murmushi wanda ya ƙara fito da tsantsar kyawunta. Ba tare da ta san dalilin yin murmushin ba, ta wuce ɗakinta. Kimanin ƙarfe 7 na yamma, Safiya na sanye da doguwar riga, army green. Ta ɗora ɗan gyalenta a kanta. A hankali ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin nasa, wanda tun ɗazu da yamma bata ƙara saka shi a ido ba, kuma bata ji motsinsa ba. Ɗakin babu haske, da alama kamar baya nan. A hankali ta ƙwanƙwasa, "Ya Amin, kana ciki?" Muryarsa can ƙasa-ƙasa ya ce, "Safiya, shigo mana." Babu musu kuwa ta ƙarasa, don ta ji abin da ya faɗa. Fitila take ƙoƙarin lalubowa ta kunna, amma abin ya ci tara. Cikin rashin sa'a ta yi karo da kwalabansa. Allah ya sa ba ta kai ƙasa ba. Hannunta ya dira a kan fitilar. Ta kunna, haske ya gauraye ɗakin. Ƙasa ta kalla don ganin da me ta ci karo. Kwalabe ta gani guda uku. Alamin da ke kwance idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Numfashinsa ne ke fita sama-sama. Ta ƙaraso ta nemi masa wani irin kallo mai wahalar fassaruwa. Ya Amin, dama abin da kake aikatawa kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai abin kunya ne. Yanzu ka kyauta wa rayuwarka kenan? Duka kansa take wannan ihun. Shi kuma ya zuba mata rinannin idanuwansa yana kallonta. Ta tsuguno, dama haka kake?
Ashe ɓata lokaci na kawai nake ina taimakon mutumin da ba shi da kirki? Yanzu menene amfanin waɗannan abubuwan? Kalli fa irin abubuwan da ka sha, sannan kuma ka kasa motsi. Wannan wace irin rayuwa ka jefa kanka a ciki? Har lokacin kallonta kawai yake yi, bai ce mata komai ba. Yunƙurawa ya yi a hankali ya kamo hannuwanta ya ɗora a kan wuyansa. A zabar ta janye hannayen nata. Ta miƙe, "Ya Amin, baka da lafiya ne?" Sai kuma ta ƙaraso kusa da shi ta zauna tana taɓa kansa. "Safiya, ba sha na yi ba, ina tunanin zazzaɓi ne ya rufe ni. Ko sallah ma na kasa yi, da ƙyar nake numfashi wallahi." Ai a rikice ta shiga jijjiga shi, ganin yana rufe idanunsa. "Don Allah ya Amin ka tsaya, kar ka rufe idonka. Ka ganni nan a tare da kai." Da ƙyar ya furta, "Ɗauke ni ki kai ni asibiti, suna so su kashe ni." Sai lokacin tunanin kai shi asibitin ya zo mata. Ta fita da gudu, tana kiran Safra. Suna zaune a cikin taxi, Safra kowa na gaba. Safiya da Al'amin na gidan baya, duk a ruɗe suke. Private hospital na kusa Al'amin ya ce su je. Ba su jima ba suka isa, direba ne ya taimaka musu ya riƙe shi. Jikinsa tamkar tafasasshen ruwa don zafi. Safra har da hawaye, dama ba sa yi mata wahalar zuba. Bayan 'yan mintuna, likita ya kammala gwaje-gwajensa. Nan ya tabbatar musu da abin da ke damunsa, wato malaria, duk da bata wani shige shi sosai ba. Sannan akwai sanyi na mura da ke damunsa. Dokto ya ɗora da faɗin, ba mamaki bai saba ba ne a inda yake, ma'ana ya samu canjin gurin zama. Amma insha Allah kwanan nan zai saba. Tsuru-tsuru suka yi, likita ya rubuta masa magunguna da allurai. Ya ba su su je su siyo, sannan ya ce, nan da anjima zai tashi. Idan ya tashi na duba shi, zan iya sallamar ku. Suka yi masa godiya sannan suka je famasi don siyan magunguna da alluran. Ƙarfe 9 daidai Alamin ya farka, ya wulla idanunsa a cikin idanunta da ta ƙura masa ido, cike da ɗimbin tausayawa. Wani lallausan murmushi ta sakar masa, sai ƙwallar da ta taru a idanunta ta sauko. Miƙewa zaune ya yi, Safra da ke gefe ta yi waje domin ta kira likita. "Menene ya saka ki kuka, Safiya?" "Ni ma ban sani ba," ta amsa masa bilhaƙi da gaskiya. Limshe ido ya yi ba tare da ya buɗe su ba ya ce, "Ki haƙuri." Kallonsa ta yi, "Ba haƙuri nake so ba, bayani za ka yi min." "Ki yarda da ni Safiya, kwalaban da kika gani ɗazu babu giya a cikinsu kwata-kwata, wallahi lemo ne. Ina sha ne kawai saboda suna taimaka min wajen yin bacci." Shigowa likita ya yi ya ƙaraso ya duba shi, sannan ya rubuta musu sallama. Suka ɗau hanyar gida, ba su daɗe ba suka isa gida. Ɗakinsa ya wuce don ya huta, sai kuma ya tuna bai yi sallah ba, don haka ya fito. Kaɗan ya rage su yi karo, ta ja baya. "Ina za ka je?" "Sallah nake son yi." "To akwai ruwan ɗumi a buta, saboda akwai mura a jikinka." Murmushi ya ya wuce, ita ma ta shige ɗakin. Gyarawa ta yi duk da babu wata ƙura a ɗakin. Bata jima ba ta kammala fes, ya shigo ita kuma ta fice. Abincin dare ta shiga haɗo masa, duk da ba ita ce ta yi ɗin ba. Kofin madara ta je ta haɗo masa, lokacin da ta shiga ta kai masa sai ta idar har ya idar da sallar. Yana zaune kawai ya yi shiru kamar wanda bai da abin yi. "Ga abinci duk da an ƙara maka ruwa. Na san yanzu ba za ka ji yunwa ba, amma an jima za ka iya ji. Don haka idan ka ji yunwa sai ka ci. Amma don Allah kafin lokacin ka shanye wannan madarar." Kallonta ya yi ta ɗauke kanta, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Hannu ya sa ya karɓa ya kuma shanye. Ta miƙe za ta fita ya yi saurin riƙo hannunta. Shi ma ya miƙe. "Har yanzu fushin kike yi Safiya?" "Me yasa ba zan yi ba, eh? Me yasa ba zan yi fushi ba ya Amin?" "To ya isa, don Allah ki sako haka, ki yi haƙuri." "Shi ne abin da zaka ce? Me yasa kika ɗau abin da zafi haka ne?" "Na ce ki yi haƙuri, kuma fa wallahi ba giya ba ce, na faɗa miki. Kawai ina sha ne saboda in yi bacci." Wani kallo ta watsa masa, ta ƙwace hannunta ta koma ta zauna, ba tare da ta kalle shi ba. "Ya Amin, abu ne mai matuƙar wahala na yarda da kai. Na tsani ƙarya, sannan ba na son munanan ɗabi'u. Na riga na yarda da kai. Ya Amin, ba kaɗan ba na yarda da kai wallahi kuma na aminta da kai. Na ji haushi matuƙa. Sauƙinta ma ba giya ba ne, amma tana da tata matsalar. Don Allah daga yau, ka dinga shan madara kawai, saboda ta fi wannan abin da kake sha ƙarin lafiya." Murmushi ya ce mata, "To shi kenan babu komai, duk yadda kika ce haka za a yi."
Kallon ƙwayar idonsa ta yi ta ce, "Ina neman wata alfarma a wurinka, don Allah kar ka ce ba za ka yi ba." Ya ce, "Ba zan faɗa ba, ki faɗi dukkan abin da kike so." Ya Amin, don Allah ka canja gurin zama. Zare idanu ya yi da mamaki. Safiya, me yasa? Saboda nan bai dace da kai ba sam. Tun farko na faɗa maka wannan rayuwar ba ta dace da kai ba. Ya Amin, don Allah, ka ce dukkan abin da nake so na faɗa. To kai min wannan alfarmar, ka samu wani hotel ɗin ko a kusa ne ka zauna, don Allah ya Amin, domin zai fiye maka nan. To shikenan, zan yi yadda kike so, saboda ke kawai, amma ba don raina yana so ba. Ta ce, "Na gode." Ta miƙe, ta ɗauko kwalaban nasa, ta fice, ya bi ta da ido. Kashe gari jikin Alamin ɗin ya yi sauƙi sosai, zazzaɓin ya sauka. Sai ‘yar kasala wacce bai ɗora ta aka ba, don shi jarumi ne a cikin mazaje. Bayan sallar asuba suka yi ayyukansu. Ta faɗa masa ci gaban da suka samu, sannan ta tafi ta shirya. Bayan ta dawo za ta wuce ne ta ce, "Ya Amin, don Allah, ka cika alƙawari." Ya gyaɗa mata kai sannan ta fice. Bayan tafiyar ta ya zauna ya ci abincinsa, sannan ya sha magungunansa. Ya shirya kayansa tsaf a cikin jaka. Ya kiran Safra. "Safra, kin san wani hotel a nan kusa?" "Akwai wani, amma ba kusa sosai ba ne. Duk da dai za a iya zuwa ba sai an shiga mota ba, amma fa da nisa. Ya hotel ɗin yake?" Nan Safra ta so mai masa bayani don ta san gurare ba laifi, saboda akwai ta da yawo ba kamar Safiya ba. Alamin ya yi wa iya sallama. Safra ta riƙe masa kayansa suka fito. Fuskarsa rufe da hankacif. Napep suka tara a bakin titi. Ai kuwa ba jimawa suka isa bakin hotel ɗin kuma mai kyau. Ciki suka shiga aka ba wa Alamin ɗaki. Safra ta raka shi har ɗakin nasa. Bayan tafiyar Safra, Alamin ya shiga wanka, ya wanke jikinsa tas, ya fito ya haye gado. Sai bacci, bai tashi ba sai azahar. Ya miƙe ya ɗan watsa ruwa sannan ya alwala ya gabatar da sallarsa. Ya kunna TV yana kallon labarai. Duk sai ya ji kaɗaici ya dame shi. Ya kashe tibin. Ya ɗauko newspaper, ya lanƙwashe ƙafa kamar yadda ya saba idan yana karatu. Duk da haka baya jin daɗin karatun, ya ajiye ya miƙe. Ba abin da yake tunawa sai Safiya. Zama ya yi a bakin gadon. Me yasa duk sanda nake ni kaɗai ita nake iya hangowa? Kafin na kwanta ita nake gani. Idan na tashi ma ita ke fara faɗo min. Lallai mun yi sabo da yawa. Jingina yayi da jikin gadon. Tana da kyawun hali, sannan zuciyarta a tsarkake take. Uwa uba ga ta kyakkyawa. Ya gyaɗa kai, shi kaɗai yake wannan zancen. Gaskiyar Arfat ne da yake kiranta da sarauniyar kyawawa. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, ya ƙarasa don ganin wane ne. Safra ya gani tsaye, don haka ya buɗe. Ɗauke take da kwanon abinci. "Ya Amin, ga lunch ɗinka. Ka san me na dafa maka? Sai kin faɗa. Idan ka buɗe za ka gani." Ta miƙe, "Zan je gida, iya ta ce kar na daɗe." Ta fice tun bai ce wani abu ba. Raka ta yi da ido. Gaskiya Safra ma tana da kyawun hali kamar 'yar uwarta. Ya buɗe filas ɗin abincin. Kamshi ya doki hancinsa. Tuwon semo ne da miyar kuɓewa. Nan ya zauna ya kwashi garar abincinsa. Sannan ya tashi ya wanke kwanon ya ajiye. Wayarsa ya ɗauko ya yi wa Safiya text ɗin address ɗin da yake. Sannan ya kira ta. A lokacin Safiya na zaune a ofis ɗinta. Dalin ce ta kawo mata ziyara don ganin yadda take. Sai hirar ya Amin take mata. Duk Safiya sai ta ji babu daɗi da Al'amin bai faɗa wa Dalin ba. Satar kallon Dalin Safiya ta yi ta ɗauki wayar tun bai ce komai ba ta ce, "Please, ina aiki, zan kira daga baya." Tana kaiwa nan ta datse kiran. Ya bi wayar da kallo tamkar ya fasa ihu. Shi da ya so ta ɗebe masa kewa, har mamakin kansa yake yi. Wai yau shi ne zaman shiru ya dama, shi da baya damuwa ma, ya fi jin daɗin zama shi kaɗai. Amma yanzu sanadin Safiya ya kasa jin daɗin zaman shi kaɗai. A ce wai har newspaper ya ɗauko ya karanta, amma bai ji daɗin karanta ta ba. Lallai abin ba ƙarami ba ne. Sai kusan ƙarfe 6 na yamma Safiya ta bar wurin aiki, ta duba adres ɗin da ya tura mata, wanda ta tabbata na hotel ɗin da yake ne. Ta ɗau hanya, babu jimawa sai ga ta a hotel ɗin. Ko da ta je yana zaune kawai yana kallo. Sai dai kamar ba kallon yake yi ba, don ya fi kama da mai tunani. Kallonsa ta yi, "Me yasa ka bar ƙofa a buɗe ya Amin?" "Saboda na san za ki zo." Ta samu guri ta ɗan zauna.
Ya matso ya kalle ta. Ya jiki? Na warware, alhamdulillah. Yawa Safiya, nan baya min daɗi wallahi. Zan fi so na ringa yini a gida. Idan ya so bayan sallar isha sai na dawo nan, ko ya kika ce? Shiru ta yi tana nazari na wasu lokuta, sannan ta ce, shikenan. Nan ya yi murmushi, yauwa Safiya. To yaya ayyukan fa? Ta ɗan lamshe ido, alhamdulillah. Yanzu komai yana tafiya daidai, ya Amin. Sai ta yi shiru na wasu lokuta sannan ta ce, ya Amin, me zai hana ka faɗa wa darling plans ɗinmu? Na san ban kyauta ba Safiya, amma in dai darling ta sani, kullum tana hanyar zuwa inda nake ne. Su kuma da sun ga fitarta ta yi yawa, za su dinga binta har sai sun gane wani abu. Ki yarda da ni, na san abin da ya sa na yi hakan. Daga haka ta miƙe ta yi masa sallama, ya bi ta da ido, haka kawai ya ji gabansa ya faɗi. A can gidan su Safiya kuwa, Abba ne yake ta faman zirga-zirga a cikin falo. Ransa a matuƙar ɓace sakamakon labarin da ya ji. Sofi ce ta zo wucewa ta hange shi ta ƙarasa inda yake. Abba, lafiya? Ina fa lafiya? Ai babu lafiya Sofi. Abba, me ya faru? Cikin ɓacin ran da ya bayyana ƙarara a fuskarsa ya ce, Can you imagine wannan yaron ya ɗauke mu a matsayin shashashai? Ashe babu wani karatun PhD da ya tafi, yana cikin garin nan a ɓoye a wani guri? Abba, ban gane ba, kamar yaya? Ya aka yi kai ka gane? Ajiyar zuciya ya yi, akwai wanda na saka ya dinga bin dukkan abubuwansa a can ƙasar. Sai ya sanar da ni har yanzu fa Al'amin bai je ba. Sai na bi fasfot ɗinsa na gane babu inda ya je. Yana nan ƙasar. Da tsananin mamaki, Sofi riƙe baki ta yi kurum. Abba ya ɗora, barni da shi, zan bi ATM ɗin shi, ta nan zan gane inda yake. Zama Sofi ta yi ta ce, a'a Abba, wannan dama ce da zan rama abin da Safiya ta yi min, kuma Alamin da kansa zai fito, ba sai ka bi diddigi ba, bar ka ji yadda za mu yi. Sofi ta labarta wa mahaifin nata yadda take so komai ya tafi, shi ma Abba ya yi na'am da tsarin nata. Kashe gari Safiya kafin ta wuce gun aiki, ta bi ta hotel ɗin, ta shiga tana tura ƙofar, ta ga ƙofar ta buɗe, sai dai babu kowa a cikin ɗakin. Ƙarar ruwa ta ji a ban ɗaki, don haka ta tabbatar yana wanka. Ta ce, ya Amin, zan wuce, dama na zo ne na gaya kake. Ga breakfast ɗinka nan. Tana kaiwa nan ta ajiye abincin ta fice abinta ba tare da ta ji ta bakinsa ba. Da murnarta ta ƙarasa kamfani. A daidai ƙofar ofis ɗin nata ta yi tozali da kwalawa, wato 'yan sanda. Sun kai su su takwas a tsatsaye. Take gabanta ya yanke ya faɗi. Shi kuwa Al'amin bayan ya fito ne ya kalli flask ɗin da ta ajiye. Domin ya ji shigowarta, sai dai ya so ya ganta kafin ta tafi. Haka kawai in tana tare da shi yake jin sa kamar bai da wata matsala. Ya yi murmushi tare da shafa kansa. Misalin ƙarfe 10:30 na safiyar, Alamin ya kammala komai, ya ɗauko kwanon abincin, ya fito don zuwa gida, kamar yadda ya ce wa Safiya zai dinga yini a can. Hannunsa riƙe da newspaper saboda yana so ya karanta ya ji mai gari ke ciki. Fuskarsa a rufe tamkar yadda ya saba idan zai fita har ya ƙarasa gida. A ɓangaren Safiya kuwa ƙarasawa ta yi tare da yi musu sallama. Musulman ciki suka amsa mata, ina fata dai lafiya ko? Eh, lafiya ba lafiya ba, cewar ɗaya daga cikinsu. To, Allah ya jiyar da mu alkhairi, amin. Safiya ta faɗi hakan. Ya ɗaura da faɗin, ke ce Safiya ko? Wacce Alamin ya ba wa ragamar kamfanin nan, haka ne? Eh, ni ce. Ta amsa masa cike da ƙwarin gwiwa. You are under arrest. Kan wane dalili? Ko ma menene zaki ji idan mun je station. Gaban Safiya ne ya faɗi ta ce, kuna da arrest warrant ne? Eh, ya ɗauko ya nuna mata sannan ya ce, please ki ba mu haɗin kai, mu tafi cikin mutunci. To shikenan, mu je. Ta yi gaba suka bi bayanta. Suna isa bakin kamfani kuwa suka yi tozali da 'yan jaridu masu ɗaukar rahoto. Kowannensu na jefa wa Safiya tambayoyi. Bata ce da su komai ba, ta shiga motar 'yan sanda suka yi gaba. Nan da nan labari ya bazu. Yarinyar da Al'amin ya ɗora akan harkokinsa ta ci amanarsa. Ya saka an kama ta. Yayin da ɓangaren su Alamin sam ba su san me ake yi ba. Ko da suka je station, Safiya ta yi ta yi don ta ji abin da ta yi, amma suka yi banza da ita suka garkame ta. Alamin kuwa dawowarsa kenan daga masallaci sallar magariba. Ya shigo fuskarsa cike da damuwa, ya ƙarasa cikin gidan da sallama. Safra bata dawo ba ko? Safra ta gyaɗa kai.
Ita ma cike da damuwa. Duk sun yi shiru. Iya ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, za ta dawo, na san tana hanya." Fadila ta ce, "Amma iya, Anti Safiya ba ta kaiwa magarba a waje, ko dai wani abu ne ya same ta?" Take gaban Al'amin ya yanke ya faɗi. Ana haka kuwa sai gashi an kawo NEPA. Duk suka yi jungun-jungun. Ita kuwa iya babu abin da take cewa da su sai kwantar musu da hankali take yi. Tana cewa ku daina damuwa, yanzu nan za ta dawo. Hannun Fadila ne ya sauka akan makunnin rediyon da ke ajiye a gefenta. Safiya zuwa yanzu ta gama gane makirci ne su Sofi suka shirya mata, don ta yarda Alamin ba zai taɓa sakawa a kama ta ba. Ta ji jiki don har bugunta suka yi, wai sai ta faɗi inda ta kai kuɗin kamfani. Ta faɗa musu ba ita ce ba, amma sun ƙi sauraron ta. Duk jikinta ciwo yake mata, sai da suka gaji don kansu suka ƙyale ta. Jiri ta ji, don haka ta zauna, ta jingina, a ranta ta ce, "Alamin, kana ina ne? Don Allah ka zo ka fidda ni daga nan." Tabbas duk wanda ya kalli Safiya sai ta bashi tausayi. Duk ta sauya, don ma tana kare fuskarta. Hakan ya sa hannunta ya fi shan bugu. Gashi tun abincin safe har zuwa yanzu babu abin da ta ci. A yanzu ma da ƙyar take iya motsa hannun nata. Haka ma numfashinta ke fita sama-sama. A zabure ya miƙe yana kiran sunanta. Tuni hawaye suka wanke fuskar Fadila da Safra sakamakon labaran da suka ji a rediyon. Hanyar waje ya yi, Safra ta sori gyalanta ta bi shi. Iya ta riƙe Fadila wacce ke kuka wiwi, tana kiran sunan Anti Safiya, ita ma za ta bi su. Bai san inda za shi ba, kawai saka ƙafa yake yi yana tafiya kamar zautacce. Safra ta sa gudu ta sha gabansa. "Ya Amin, me kake yi ne haka? Ina za ka je?" Safra, wace irin tambaya ce wannan? Kina ji sun kama Safiya kuma da sunana? Wanda ni ban san an yi hakan ba ma? Safra ta ce, "Ya Amin, to ai ba wannan hanyar bace ta zuwa police station ɗin." Daidaita nutsuwarsa ya yi tare da sauke gauran numfashi. Safra ta tarar musu abin hawa. Alamin ya shiga tashin hankali sosai. Kansa ya dafe, idonsa ya sauya sosai, ya yi jawur. Hawaye sun tara idan nasa. Jijiyoyin kansa sun furfuto. Ji yake yi tamkar ba tafiya suke yi ba. Kamar idan ya sauka zai fi mai motar gudu. Kusan mintuna 30 sannan suka ƙarasa. Yana sauka bai ko tsaya ba ya yi gaba, Safra ta tsaya sallamar mai motar. Har lokacin idanunta bai daina zub da hawaye ba. Wannan wace irin musiba ce? Kai tsaye tebur ɗin wani ofisa ya ƙarasa, ya yi masa sallama ya zauna. "Ina neman Safiya Muhammad Sani, wacce aka ce Al'amin ya kai ƙararta." "Oh, kai ne Alamin ɗin kenan? To an bani oda tun daga sama cewar idan ka zo kar na ba da belinta har sai zuwa gobe." Miƙewa ya yi cikin zafin rai ya buga tebur ɗin. "Baka da hankali ne? Ka san ko wace ce ita wurina?" Tsawar Alamin ta sa sauran mutanen ciki suka mai da hankalinsu zuwa gare shi. Safiya ma ta jiyo muryarsa kuma ta gane shi ne. A hankali take furta Alamin cike da farin ciki. Daidai shigowar Safra ita ma sai ta hangi Safiya, ta ƙara sagunta da sauri tana rushewa da kuka. Safiya kuwa uwar 'yan ƙarfin hali, babu hawaye a fuskarta. Ta ɗago Safra da ke riƙe da ƙarfen da ya musu katanga. "Ya isa haka, ya isa. Menene kuma abun kuka?" Sakamakon jirin da ke ɗibanta ya sa bata ƙarasa maganarta ba, sai ta silale ta zube a ƙasa. Ihu Safra ta fasa wanda ya ja hankalin Alamin. Alamin ya ƙarasa da sauri. 'Yan sanda suka ƙarasa, nan aka fito da ita sai asibiti. 'Yan sanda shida ne suka yi musu rakiya zuwa asibitin. Mai sauraro, bar mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban ganki ba bani ganewa.